Ita siyasa kawai babu mutumin arziki da zai je siyasa kawai sai dan iska. Daga ka shiga siyasa kawai shikenan ka zama dan iska, sai a je a kama zagin ka, ana ci ma mutunci. Kuma ba inda ake wannan abin sai a cikin musulmai. Mataimakin Buhari fa, kar ku manta fa, Osinbajo, fasto ne fa, fasto ne fa. Coci nawa yake mallaka wanda suke ƙarƙashin kulawarsa? Babban malamin addinin Kirista ne. Amma dan Allah, tun da ya hau mulki suka shekara 8, Allah, kun taɓa jin Kiristan da ya fito ya zage shi? Amma yau dan kana malamin addini, dan ka shiga siyasa, ka ce bari ka zo ka taimaki al'ummarka, shikenan sai a samu wasu tatattun 'yan iskan gari mazinata su zo su kama zagin mutane, su kama ciwon manyan mutane mutunci, kuma shikenan an ƙyale su haka. To idan babu abin da za a yi muku, mu ba za mu ƙyale ku. Wallahi tun daga yanzu kullum sai mun tsine maka albarka. In Allah ya da kafin zaɓe, wallahi sai ka lalace, wallahi sai ka lalace, da kai da wanda ya saka da wanda yake goyon bayan ka. Wallahi kafin zaɓe sai ka lalace in Allah ya.